'Yan Boarding kashi na 12.
Aƙalla sun kai wajen awa ɗaya suna abu ɗaya. A take bacci mai nauyi ya kwashi Lima. Fina na hawaye ta tashi ta shiga toilet domin ta wasa ruwa. Alwala ta ɗauro ta sa ta rinka jero sallar nafila. Daga bisani addu'o'i ta shiga jerowa tana kuka mai cin rai. Me yasa wannan abun bai tsaya a kaina kaɗai ba? Me yasa na sa Lima ta taimaka mun ta wannan hanyar? Me yasa? Me yasa? Why? Dafe kanta ta yi ganin yadda barazanar cirewa sarar kukan. Cirewa ta sarar kuka. Allah sarki. Malima nice na saki abun da ba ki niyya yi ba. Sai dai ka ce ba za ki ba na saki, wallahi na yi nadama. Muryar Lima ta jiyo a kanta tana cewa, kin yi nadama na nawa kuma? Idan za ki yi nadama da tun kafin abun ya zama cikinki za ki yi nadama. Amma tun da kin sama yadda kike so ya isa kukan. Komin kika gani muƙaddari ne daga Ubangiji. Mai yiwuwa muddin wannan ita ce tamu takaddarar. Lima, hakika na san na shiga hakkinki. Kase ta Lima ta yi, na ji kin shiga hakkina. Amma matsalar ki matsala ta ce Fina. Kawai yanzu addu'o'i ita ce mafita. Kuma yanzu wajibi mu ringa kai da zukatarmu nesa. Domin wallahi ba za mu taɓa samun yadda muke so ba. Matuƙar muna saɓa ma Ubangijinmu. Kada mu bari shaiɗan ya zama abokinmu na kud da kud. Domin abokin shaiɗan jahannama ita ce makomar shi. Kuma wallahi hutar Allah ba abun wasa ba ce. Yanzu tabbas ba za mu iya aikata wannan abun gaban iyayenmu ba. Menene sa muke jin kunyar aikatawa gabansu bayan ga wanda ya kamata ka ji kunya, Ubangijinka da ya halicce mu? Shi ne abun tsoro kuma abun jin kunya. Kada mu bari mu shiga cikin tawagar shaiɗan. Allah cikin littafinsa mai tsarki yana cewa kada ku aikata zina. Cikakken mumuni mai imani da wadatar zuciya shine wanda an ce mai Allah ya ce manzon Allah ya ce yake barin abun cikin gaggawa. Amma ɗan adam mai ƙaryayyar zuciya daga sanda shaiɗan ya zo ya huddubar shi sai ki ga ya mance da cewa za mu koma gaban mahaliccinmu inda za a saka mana kowa da makamancin abun da ya aikata. Wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu rufe ma kanmu asiri tun kan asirinmu ya tonu a idon duniya. Tabbas maganar ki haka take Lima. Dama ai iyayen namu su ne suke aikata mana laifin. Asali ma gabansu ya kamata mu je mu aikata wannan abun. Tunda akan abun kunya ne a gare mu, to kuwa wajibi ne mu ji tsoron Allah da ya halicce mu kuma ya azurta mu da ni'imominsa. Ya Rabbi ya Allah, ka zama gatan mu a nan duniya da lahira. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ubangiji Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa wannan shine ƙarshen aikata sabo a rayuwarmu. Amin, amin. My bestie. Fina, yau brother ɗina ya gaya mun zai dawo Neja. Ya san wani ƙaton asibiti a NDC. Gaban kawo kin ga mun huta da neman aiki tunda kin ga da mun je hutun nan mun dawo sauran wanye mu ƙarasawa. Wallahi Lima kin bani dariya. Ke ba kya ta aure sai ta aiki. Ya gaya miki cewa zai ɗauke mu aiki a asibitin shi ne? A'a, kawai na san zai ma ɗauke mu. Ni fa har mantawa nake da zancen aure. Ai fa tun da baki da matsala ba, ko kuma in ce tun da baki da mashinshini duka Lima ta kai ma Fina ta ce ai ni masoyiya ne. Yana nan zuwa shi yasa bana ɗaga hankalina. Kuma na ga da ni da ke ai duk jirgi ɗaya ya kwaso mu. A'a Lima, ni ba ki san adadin samarin da ne kawai daɗi ne ke bani matsala. Kuma ni mijin da zan aura kamar sa'irtaccen abu ne mai ganin shi sai ya shirya. Dariya Lima ta yi sosai. Wa ya ga Fina an yi aure? Ai ina ga sai kin kori mijin naki a daren ranar saboda jaraba. Sai dai idan an ci sa'a shi ma jarababbe ne irin ki. Duka Fina ta kai ma Lima ta yi sauri ta matsa tana dariya. Ai gaskiya na faɗa miki malama. Magana Fina za ta yi suka ji ana knocking. Buɗewa Lima ta yi, oyoyo mai Kausar. Suka rungumi juna. Na yi missing ɗinki fa Kausar. Ta faɗa tana ajiye jakar a hannunta, we miss you too. Ya ƙarin haƙuri? Alhamdulillah.
Fina ta ce, Allah ya mata rahama. Amin, ya gajiyanku? Taɓe jiki suka haɗa baki. Lima ta ce, ni ma fa mami na ta je Zaria gaisuwa. Mamar ƙawarta ta rasu. Ayya, yanzu ana ta rasuwa. Allah ya ji kan musulmi. Amin dai. Fina, ya momi fa? Kausar, ɗazun ma mun yi waya tana lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Kun shirya ma exam kuwa? Mun shirya muke. Da ɗazun har Lima ta hango mu mun ƙarasa brother ɗinta ya ba mu aiki saboda sabon hospital ɗin shi da ya buɗe. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Kausar ta ce, ai gara ta tashi daga wannan mafarkin. Yanda nake jin yanayin maganar shi bai cika yawan son magana ba. Ai in gaya miki marabar shi da Fina kaɗan ne, Lima ta faɗa tana dariya. Da za a haɗa su aure da sun dace. Saki Fina ta jami su. Ai wannan brother ɗin nakin sai mace mai juriya. Dan idan irin na ce sai dai su ringa zaman kulle kai a ɗaki. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Kausar ta ƙara da cewa, Fina, kar fa ya je ya zama mijinki, don Allah ki bari. Ni ina ma zan gani ke ni ma ba zan baki brother ɗina ba ma. Na kira mashi nashi shi ba a nan ganin ki ya ƙaramar nan. Amma jarabar taki ta fi ƙatuwar mace mai aure. Daga haka Lima ta yi waje da gudu. Abin da zai biyo baya dariya sosai Kausar ke yi har da 'yar ƙwallarta. Fina ta ce, ke kuma kya ji da shi, ta juya ta kwanta. Yau gaba ɗayansu a gajiye suke, don haka suna shigowa suka zube a ƙasa. Wato na daɗe ban sha wuya irin ta yau ba gaskiya. Exam ɗin yau duk ta fi sauran wahala. Ke dai bari Lima, ai ni kaɗan ya rage ƙwaƙwalwa ta ta buga. Kausar, ai ni ina ga tawa ta riga ma ta buga. Ku dai wallahi kun cika surutu. Tunda kun dai riga mu kun miƙa paper, menene kuma na damun mutane? Na ga dai saura two papers a gama, ba shi kenan ba? Ki toshe kunnen ki mana, Lima ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. Fina, Lima, ku dai kun cika abun dariya. Tunda na dawo nake son na tambaye ku Kadi exam ya tafi nan, ya tunanin su. Fina ta ce, kika ce hmm. Lima ce ta kwashe labari ta ba Kausar saf. Ai lallai Kadi da biyu dama ta yi hakan. Na san halinta, ta so dama ki aikata hakan. Amma fa aniyarta daga baya ki biya mata, aniyarta daga baya ki biya mata tunda ta ga kina jan ta jiki. Lallai ta yi kuskure. Ni fa dama lokacin da nake kula ta kawai don kun ji haushi ne shi yasa har na je gidansu. If not wallahi ba ta ishe ni kallo ba. Allah dai ya kyauta. Amin. Ku zo ku ji wani audio akan zamantakewar auratayya. Kai, ba mu mu ji. Lima ta faɗa cikin ƙosawa. Ni dai ba zan ji ba. Fina, ke fa ke son aure ya kamata ki zo mu ji. To kunna mu ji mana. Lima, don Allah ki kashe wannan, ai matan aure kaɗai ya kamata su saurara. Ni kam ba zan kashe ba, sai dai kin daina ji. Je ki ƙara ta da ji domin ke baki da matsala. Eh, na ji. Kausar, haka kika ji wannan abun? Eh Lima, tare da Kadi ma muka ji shi. A dole kun rage ma juna kenan. Kin ji yanda nake kuwa? Do na ji ke. Murmushi Kausar ta ce, ni dai bari na je na ga Kadi yanzu zan dawo. To idan kika daɗe ki kwana can. To madam. Lima yau an kasa tsaye an kasa zaune. Dama haka Fina ke jin wuya idan tana shawa. Wayyo, ni ce na ja da nake kashewa? Bari na sha Lipton ko zai bari. Ita kaɗai take surutunta. Fina tana kallonta sai dariya take. Kasasa idan ta ga ta nufo ta sai ta rufe ido kamar mai bacci. Ni wallahi ban ji wani sauƙi ba, ashe lemun tsamin ma aikin banza ne. Shi yasa Fina ke son aure ya zama dole. Wannan karin ne ma na fitar da miji. Kambe ta dawo da kwanta sai faman juye-juye take. Juyawa ta yi ta ɗaga ma Fina duka. Wai ke kam lafiyarki za ki tashe ni haka? Ke mutum na shan wuya kina bacci? Wuyar me? Cikina ke ciwo. Ina da magani, bari na baki. Ke ni ba wannan ba. Feeling. Oh, sai ki ce mun lemun tsami kike so. Fina, bana so iskanci mana. Na yi miki. Kawai ban son lemun tsami, ai na sha ban ji wani sauƙi ba. To tashi ki karanta Kur'ani. Ba zan iya ba. Fina, ya salam, yanzu me mafita? Ki ɗan taɓa min mara da tunda ana samun sauƙi. Haba Lima, last 10 days fa muka yi da ke, ba za mu ƙara aikata wannan abun ba.
Haka ne Fina, but wallahi ba zan iya jurewa ba. Ina Kausar? To don ni kin san in dai zan miki ba zan jure ba. Kausar tana wajen Khadija. Please help me before you lose me. Lumshe ido Fina ta yi cikin ranta ta ce dama mutum sai dai idan bai fara ba duk na ja mata. Allah, Allah ka yafe mun ka kuma fito mana da mazajen aure na gari. Taɓa jikin Lima ta yi tana mata sumba daidai kan nipples ɗinta ta ɗaura ta fara mata zagaye tana ɗan mata soso. Nishi kawai suke yi duk sun fita hayyacinsu kamar su cinye juna. Kausar ce ta shigo, ganin su haka ya sa ta murmushi ta koma gefen bed ta zauna bata da bakin magana domin ita ma abin da ta gama yi kenan. Wa iyazu billahi. Nishin su Lima ba ƙaramin ɗaga ma Kausar hankali yake ba. Ma sai suke kawai suke yi suna ma kansu kwakule sai ka ce ba Lima mai mana wa'azi ba. Dama wannan harkar kada ka kuskura kawai ka fara domin hatsarinta da yawa. Ga naci ga dubin zunubi, a'uzu billahi. Haka dai har suka gama sannan suka fara kukan nadama da neman gafara. Yau ne suka zana fefa ɗin ƙarshe kuma yau wasu suka fara tafiya gidan hutu wasu kuma sai gobe. Su Fina ma bari suka yi sai gobe. Kausar ta sa direban su ya kawo mata mota tun yau domin ita dama sometimes ta fi son ta yi direban da kanta. Lima burodan ta ɗinta zai zo ya ɗauke ta. Fina kuwa Haruna direban su shine zai zo ya ɗauke ta. Yau hira suke sosai a cewar su za su yi missing ɗin juna don aka yau ko bacci ba su yi ba. Ringing wayar Kausar ta fara ta ce Khadija ce take kira. Lima ta ɗaga, ki sa handsfree mu ji me za ta ce. Hello Kadi. Kausar please gobe za mu tafi tare ne fa. Don ban san a zo a ɗauke ni ba. Sannan ki ɗan zo na ji ɗuminki please. No problems. Sai gobe. Ok zan zo. Ta kashe wayar. Sai ki je ta ji ɗuminki ko? Sai ki je ta ji ɗuminki ko? Yanda ina muradin kun dai ji haushi sai ka ce zaman mata da muke ji. Fina ta faɗa mun dai ji haushi gaba ɗayan mu. Za ki ce tunda an zama ɗaya ai ni da Fina mun daina. Misu. Jiya da dare wace ce daga har wani ihu take kamar tana tare da mijinta? Kausar ta faɗa tana dariya. Lima ta ce ya isa. To ai sosai ne ya ɗan same ni. Ai ina so na muku bidiyo ku ga yadda kuke kamar ya ishe ki Kausar idan abun ya wuce ya huce. Fina ta faɗa. Haka dai suka ci gaba da hirarsu suna raha.